Biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da dama na rashin bin wasu ƙa'idoji wajen gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya, hukumar zaɓen ƙasar INEC ta ce tana ɗaukan matakan gyara domin tabbatar da cewa ba a gamu da wata matsala ba a zaɓen gwamnoni. Hukumar zaɓen ta ɗage gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jihohi da aka tsara a ranar Asabar 11 ga watan Maris zuwa ranar Asabar 18 ga watan Maris. Ga rahoton Baraka Bashir kan matakan da INEC ɗin ke ɗauka.
A zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu ne aka samu wasu kurakurai da suka haɗa da rashin isar kayan aiki a kan lokaci, fara aiki a ƙurarren lokaci, matsala ta BVAS a wasu mazaɓun, da matsalar rashin biyan ma'aikata kuɗin aikinsu kamar yadda hukumar zaɓe ta alƙawarta.
Gaskiya in na fara kokonto a raina ba zan fito in yi zaɓe ba. Duba da yadda na fito wancan karan na sha wahala. Ba ma ni kaɗai ba, akwai mutane da yawa wanda sun sha wahala. To ni yanzu ina da in dai ba gyara aka yi ba, ba zan fito in yi zaɓe ba. Duba da an ce ita ce ranar 'yancin mu, mun fito mun ajiye duk abin da muke, mun fito domin mu zo mu zaɓi ra'ayinmu. To amma mun samu tangarɗa daga jami'an INEC wanda ba a kawo mana akwati ba sai ƙarfe 3. To ina tunanin ni na fara tunanin cewa na haƙura da yin zaɓe.
To ya za a yi mu'ansu yanzu su zo zaɓe saboda sun ga babu tsaro a wajen, babu tsaro, babu wanda zai kula da ku, kuma ga tada hankali da ake tunanin za a yi a cikin wajen mazaɓan nan. Shi sa wa'ansu ana jin jije-jije, shi sa suke cewa ma ba za su koma wajen zaɓe na wanda za a yi yanzu wanda yake zuwa.
Ibrahim Waira, wani mai fashin baki da ya halarci zaɓen baya.
A yanzu hukumar zaɓe tana da babban matsala na ƙoƙarin yadda za ta yi ta gyara wato mutuncinta da kimanta da darajarta a idon 'yan Najeriya, domin gaskiya a yanzu dai hukumar wato zaɓe ta zubarwa da kanta wani ɓangare na kima da mutunci da take da shi.
Dangane da ƙorafe-ƙorafen da aka danganta shi da hukumar INEC, kakakin hukumar INEC ta jihar reshen jihar Kano, Adamu Ahmad Maulud, ya ce sun sami kurakurai da ababen hawa a wancan lokaci, amma suna ƙoƙarin hana faruwar hakan a zaɓen gaba.
To za ka magana da nake gaya miki, daga cikin ƙorafe-ƙorafen da aka samu na tseko na gudanar da ainihin wato wannan aiki na kada ƙuri'a kan lokaci, yana ɗaya daga cikin tseko da aka samu na wato abokanan aiki waɗanda suke kama da motoci, tunda motocin nan ba na hukumar zaɓe ne ba, motoci ne na haya. Abu na biyu shine akwai ma'aikata na wucin gadi waɗanda hukumar zaɓe ta ɗauka za ta yi aiki da su, wanda su ma akwai ƙorafe-ƙorafe da turawan zaɓe suka kawo mana cewa wasu sai a ranar zaɓen za ka neme su ka rasa su a ainihin akwatin da ya kamata su yi aiki, kuma lokaci ya riga ya tafi wanda babu waɗanda za ka iya canjawa a wannan lokaci. Saboda haka shi ma na ɗaya daga cikin tseko da aka samu. Amma yanzu haka mun ja hankalin duk turawan zaɓe na kowace ƙaramar hukuma cewa duk ma'aikaci na wucin gadi wanda bai samu yin wannan aiki ba kuma ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, bayan kuma an horar da shi, to an tabbatar musu da cewa su janye sunansa kuma su nemi waɗanda aka horar da su aka koya musu wannan aiki wanda ba samu yin aikin ba, a saka sunayensu domin su je su maye gurbinsu.
Hukumar zaɓe ta ƙasa ta soke kwamishinan zaɓe na jihar Sokoto, Dr. Nura Ali. Kazalika hukumar zaɓen ta soke sunan ɗan takarar majalisa mai wakiltar Tudun Wada da Doguwa, Alhassan Ado Doguwa, sakamakon abin da ya faru a ƙaramar hukumar wanda ake tuhuma da hannunsa a laifin ƙona wasu har lahira da raunata wasu da dama. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.